Sauraron mu za su so ka yi musu ɗan takaitaccen bayani game da sunanka, tarihinka da kuma tarihin kafuwar wannan shago naka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Farko dai sunana Nura Awwal Nuhu, wanda ake cewa Nura Awwal Mai Fata. Mu 'yan unguwar Ƙofar Wambai ne, kuma wannan kasuwanci mun gaje shi ne daga hannun iyayenmu da kakanninmu. Ga wayannan sai da abin da ya shafi kayan fata irin wayannan kushin haka da shauran kayayyaki na nau'ikan fatoci kala-kala da wasu abubuwa. A kuma al'amura suna tafiya kuma aka samu bunƙasa al'amura, ga su kayan dawakai nan da alkyabbobi da manyan riguna da irin sakuna da kuma irin wasu riguna da ake ce musu bullan da kuma irin girken nufe. Duk dai nau'in riguna ne dai na abin da ya shafi kayan sarakuna da lemomi da kuma takalma da kayayyaki dai kala-kala wanda muke saida. Domin aƙalla muna da kaya nau'ika na saida sun kai wajen kala 100, wanda duk in kin kalla za ki gani, zuwa su kayan Fulani haka da abubuwa dai kala-kala, kamar yadda masu sauraro suke kallo, ga dai nau'ikan kayayyakin nan.
Akwai wata sana'a da ka fara yi ne, duk da ka ce wannan ta gado ce, ka taɓa ɗan taɓa wata sana'a, tunda za ka ga wani lokacin za ku taso sana'a gidanku kaza, amma kuma kai kama irin wancan ɓangaren shi?
Gaskiya mu ba mu taɓa gwada wata sana'a, kuma muna gode wa Allah a cikin wannan sana'a da muke, domin da yawa abokanmu suna da sana'o'i, amma in mun auna su, mun auna tamu sana'a, sai mu ga gaskiya alhamdulillah sana'a daidai gwargwado, alhamdulillah sana'a muna jin daɗi a cikinta. Kuma gaskiya ba ma tunanin ƙaro wata sana'a ba wannan ba. Wannan ɗin dai da muke kai, kullum burinmu mu kuma bunƙasa ta, tunda a cikinta akwai abubuwan da muke amfani da su. In kana buƙatar nau'ikan wasu manyan kayayyaki, akwai abubuwan da za ka je ka siyo a irin su Morocco haka, su Misira da shauran ƙasashe, waɗanda tunda abu ne na sarauta ta gargajiya, kin ga ai akwai irin waɗannan sarakunan a ƙasashen waje waɗanda duk suna amfani da irin waɗannan nau'ikan kayayyakin, kamar yadda mu ma za ga suna sha'awar namu kayayyakin na tamu gargajiya.
To duk da ka yi maganar wasu ƙasashe biyu da na ji ka ce ana shigo da wasu nau'ikan kayan daga ciki. Sai kuma wasu ƙasashe kuke shigo da kayan, sannan kuma akwai wanda kuke sarrafawa da kanku a nan gida?
Eh, akwai wanda muke sarrafawa da kanmu. Kamar yanzu misali, in kika ɗauki irin wannan, kin ga ai nau'ikan kayan dawakai ne, kuma muna sarrafa su da hannunmu. Kamar waɗannan kushin ɗin, ɗan miƙo mana kushin ɗin nan, da irin waɗannan takalma duk muna sarrafa su ma da hannunmu, kuma muna siyan wasu kuma muna sarrafawa. Wannan matashi. Wannan kamar tuntun ne. Duk irin waɗannan duk ana sarrafa su ne a nan gida Najeriya, a nan Kano.
Na'am. To akwai wani abu da ake sa mishi ne a cikinsa?
Eh, ana samun wasu sukan samu rimi haka su cika shi da shi, irin tsohon rimi na auduga ɗin nan. Wasu kuma sukan samu irin fiber ɗin nan sai su samar a ciki.
Amma ga wanda zai siya a gurinku, a haka za ku siyar mishi?
Muna siyar mar a haka in yana so, saboda ɗauka guri mai Nisa.
idan yana da nisa kenan.
Tunda ba duk duniya babu inda ba filanka. To abin da ake zuba a filanka shi ake zuba a cikin wannan.
Na'am. To shi wannan ɗin akwai nau'in na waje kuma bayan wannan?
A wayannan duk nau'in namu ne na gargajiya. Shi wannan daga kan annabawa zuwa kan mutane ƙasashe, kowace ƙasa tana da irin nau'in tata gargajiya, musamman abin da ya shafi fata.
To kamar takalma da kai bayani, ga kuma wasu riguna irin dangogin su alkyabba, su ku kuke ɗinka su da kanku ko kuma ana yi muku su ne?
Yawwa, kin ga kamar wayannan su riguna da nake miki bayani, kin ga yanzu wannan ai kamar material ne.
Na'am.
Kin ga ai a nan ba ma yin material, amma kin ga zai zo ne daga ƙasashe wanda suke na waje. To in muka siya, mukan ba da nau'in ɗinkunan mu bawa abokan hulɗarmu su yi mana wa'innan ayyukan, wanda su ma suna nan muna tare da su, wanda muke ba su irin wa'innan ayyuka.
Wannan na mata ne.
Wannan na mata ne. Akwai kuma na maza su kuma. Kin ga wa'innan su kuma ai na maza ne. Su kuma haka ake, haka suke zuwa set.
Da kayansu.
Yawwa, ai za ga su complete set ne. Kin gani? Kin ga wannan ai alkyabban ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan kuma
Rigar ce.
Rigar ce, kuma wannan kin ga wando ne. Kin gani? Wannan kin ga na maza ne, ga kuma na mata. Akwai kuma irin manyan riguna wanda suke kamar babbar riga, wasu kuma sai su ce mata ga. Kin ga irin su? Su ma riguna ne wanda suke na maza. Kin gani? Kin ga yadda su kuma nau'in su suke. Kin ga yadda nau'ikan su.
Su ma aiki ne a jikinsu.
Aiki ne a jikinsu sosai. Bari na nuna miki samfur ki gani. Ga yadda.
Masha Allah. Ta sarakai ce.
Duk basarake ko malami in ya sa wannan zai yi ado sosai kuma za ta burge shi. Ga
Kuma free size ce, kowa zai
Free size ne. Kawai shi daman babbar rigar shi yake haɗawa. Su kuma abin da ya shafi wa'yan ciki ɗin, irin wa'yannan su kuma ba mu haɗawa, sai mutum ya je sai ya haɗa su wannan. Amma ita babbar riga free size ne.
To ranka ya daɗe, wancan. Bayan mun ji yadda ake kuke samu, kuna samo su daga wasu ƙasashe na waje, sannan akwai na gida da kuke sarrafa. To abokan hulɗar ku?
Eh, gaskiya abokan hulɗa, alhamdulillah, muna da abokan hulɗa daga gurare da yawa. Abin da ya shafi irin Nijar, Kamaru, Ghana, Chadi, ƙasashen dai Afirka nan. Muna da kwastomomi da yawa waɗanda suke sayen irin waɗannan kayayyaki a gurinmu.
To ya ɓangaren idan mutum yana buƙatar kaya zai iya same ku? Kuna aikawa gari gari, kowane gari?
Eh, kaya dukkanin gari gari, ba ma wai abin da ya shafi Najeriya ba, har wajen Najeriya ma, shine kamar irin Ghana, Kamaru, Chadi, Nijar, kin gane, irin su Cote d'Ivoire da shauran ma har su Sudan, duk muna iya aika kowane irin kaya ne in mutum ya siya, kuma zai je hannunsa cikin aminci ba tare da wani abu ya ɓata ko ya lalace.
Na'am. A gefenka na hagu da dama, masu kallon mu suna iya ganin wasu sanduna, su kuma suna so su yi musu ƙarin bayani game da
Eh, gaskiya ne, wayannan sanduna irin sanduna ne waɗanda suke na sarakuna, su ne ake ce musu kandiri. Kandiri ne. Za ga sarakuna suna dogara shi, kuma za a samu wasu manyan limamai haka a ƙasar Hausa, in za su yi huɗubar sallah sukan riƙe shi a hannu don yin ado da cika kamar sunna dai ko menene dai, wannan rigima ce ta malamai.
Na'am.
Na'am.
Ga kuma wani kamar takobi.
Wannan takobuna ne na hawa, na hawan dokuna. Za a gan su nan, duk su ne nan takobuna, ga kuma hamiloli da in mutum ya siya to kuma zai ɗaura wannan hamila a jiki ya rataya.
To ga wanda yake buƙatar haɗa hulɗa ta kasuwanci da ku, ya zai ya address ɗinku kai tsaye inda zai same ku?
Kai tsaye address ɗinmu Kasuwar Kurmi ne, lambar shagonmu namba 42 nan kan kusa da 'Yan Kanwa, shine kwatancen da ya fi kyau.
Lambar waya.
Lambar waya wadda muke WhatsApp da ita shine 08036578115.
To menene saƙonka na ƙarshe ko kuma albishir da za ka yi wa kwastomominka, musamman wanda za su kasance sanadin kallon wannan program, sababbin kwastomomi da za su
To babban albishir da za mu yi wa kwastomomi, duk waɗanda suka ga wannan shiri namu, in Allah ya yarda in suka yi hulɗa da mu za su ji daɗi kuma za su ce alhamdulillah. Domin mukan yi ƙoƙarin duk wanda yake kamar kwastoma na waje wanda yake neman mu tura mar da kaya, mukan ƙoƙarin tantance abu wanda yake mai kyau, Mu bashi don kar ya mana ƙorafin dan ya sa mana kuɗi mun bashi abin da ba shi ransa yake so ba. Gaskiya mu ba ma wannan. Za mu baka abin da ka zaɓa, ka ga shi ka nuna, ka ga kake so, shi za mu baka. Saɓanin wani zai nuna ma wani abu daban kuma ya canja ma, mu ba ma yin wannan.
Masha Allah.
Sai ki talla. Ki closing da talla.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya a wannan katafaren shago na da ake sai da kayayyaki na ƙyale-ƙyale na sarauta, na gargajiya da duk wani nau'i na kaya da kuke buƙata a wannan shago za ku same shi a duk inda kake, kuma a ba ma iya Kano ba, Najeriya baki ɗaya har ma da ƙasashen ƙetare. Za ka iya tuntuɓar wannan shugaba na wannan shago ta lambobin waya da za ku gani a saman wannan program ɗin. Da fatan za a zo.